Sai aka yi wata lacca shi ya yi, sai ya ce wato duk wanda yake karanta salatin annabi ba shi da isnadi, to ba shi da lada. Wannan ita magana guda ɗaya kawai nake so in yi amfani da ita don ku riƙe ta. A cikin bayaninsa duka na ɗauki wannan. Muna tare da limamin Police College, Malam Sha'ibu, Allah ya masa rasuwa bara wacce. Sai Malam Sha'ibu, to tun da yake wannan magana Malam ya faɗi wannan, mu je gidansa, mu je mu sami isnadin salatin annabi. Muka je unguwa Kanawa gidansa, muka shiga falonsa, aka ce yana zuwa. Ya fito, bayan ana daga ina kuke? Muka ce gashi, ni wane ne, ni wane ne, ga inda kuma nake, ga inda nake, inda kuma nake jagora. Shi ma ya faɗi ga inda yake jagora, amma lafzin da kai amfani da shi, shi ya sa muka zo don mu sami isnadi na salatin annabi. Sai shi to alhamdulillah, ya murmushi, sai ya ce to ina zuwa. Sai ya shiga daga falon nan, sai shiga ɗaki, sai ya goro guda uku, sai sa su a wani farin hankici, sai su ku shiga cikin kana daidai wuri kaza akwai Malam Bakari, kai masa, ce ni na turo ku, wannan abin da kuke nema ya muku bayani. Muka ce to Allah saka da muka tafi, muka je gidan Malam Bakabe, Allah ya sa yana nan. Muka yi sallama, aka ce yana zuwa. Yanzu muka miƙa mai, bayan mun gaida shi muka miƙa mai goro, muka ce wannan daga Sheikh Umar Sanda ce mu kawo maka, amma wata magana ce ta sanya muka zo wajensa don neman isnadin salatin annabi. Ya yi lacca yau a Jama'atu Nasril Islam, ya ce duk wanda ke karanta salatin annabi ba shi da isnadi da wannan ya taso da mu, ni ne limamin masallacin Juma'a na Madani, wannan shi ne limamin masallacin Juma'a na Police College. Sai su tuma da na yi farin ciki da gode Allah ya muku albarka. Sai ya ɗauki ɗaya cikin goron nan guda uku, sai su to ku je cikin gari, daidai in kun je kasuwa, to kudu da kasuwa akwai wani shehin malami, Malam Ismail, shi ne fara yin wa'azi a gidan rediyo. Duk 12 ran Juma'a shi ke wa'azi a NBC. Muka je muka yi sallama, aka ce yana ciki, aka ce ya yi bari ku fito sami mu. Muka gaida shi, muka ce mun zo ne daga wajen wani, wani ya ce da mu je wajen wani, wani ya ce mu je wajen.
Ana gina isnadi.
Eh?
Ana gina isnadi ke.
Eh, saura aka sai muka sai ni ne gora yana hannu ya miƙa mata don shi wannan shi su muka ba su da Allah muku albarka, Allah muku albarka. Sai su ku mutanen ina ne? Muka ce mu Kanawa ne. Sai gabar da yamma, gabar da Kano ko yamma da Kano ko kudu da Kano ko arewa da Kano? Muka ce muna yamma da Kano. Sai ce kun kai Lambu? Muka ce mun wuce. Kun kai Doka? Mun wuce. Kun kai Garu? Mun wuce. Mun kai Gwarzo? Kun kai Gwarzo? Muka ce mun wuce Gwarzo. Sai ce a ba a wuce Gwarzo. Sai ce to daga Gwarzo arewa, daga Gwarzo. Sai ce yawwa, to kun kai Magaga? Muka ce mun wuce. Kun kai Kanyan Gudu? Muka ce mun wuce. Kun kai Shanono? Muka ce mun cikin garin Shanono. Sai ce kun san Malam Umaru? Sai ce wannan ɗansa ne.
Ya ce alhamdulillah, na tabbata cikin Shanono. Su aka kalla abin da ya kawo sinadi muke nema na abin da ya faɗa a laccar da ya yi ɗazu a Jama'atu Nasril Islam. Sai muka ga ba mu da zama, tunda mu masu wa'azi ne, ya kamata ko wajibi mu samu wannan isnadi. Shi ne ce mu je wajen Malam Bakar. Muka je, ya ce mu kai mai goron nan. Ya ba mu goro guda uku. Malam Bakar ya ɗauki ɗaya, sai ce ku kama. Sai su to kun san asalin sunan Shanono? Na ce muka ce ya ce sarkin Kano Sulaiman, mahaifiyarsa ta cikin garin Shanono ce. Ce kun san dutsen ɗan bako shi? Muka ce mun sani, ga ta nan yamma da Shanono. Sai ce to shi ne asalin garin Shanono. Wata rana irin yaƙi, in wani gari ya tashi ya je ya ci wani gari, kawai in yana jin ya yi ƙarfi da ya sai kama garin, kuma sai a kama bayi. Ya ce kuna jin labarin daidai? Muka ce muna jin labarin daidai. Ya ce to su suka kawo ma dutsen ɗan baƙoshi hari, yaƙi ya lalace, aka so a ci su da yaƙi. To suna da dabbobinsu gabar da wannan gari na dutse, a wata fadama, kusa da wata fadama, ana ci da wurin garin gabas. Sai aka ce to tun da yake mutanenmu suna wajen dabbobinmu, mu je mu kai musu labari su zo su taimaka mu, inda suna da tsaro, suna da asirrai. Sai aka je aka ce a gaya. Suka zo kuwa, ɗauki ba daɗi bai ƙare ba har Allah ya ba da nasara, dutse ba a ci ta da yaƙi, aka kori mutanen daidai. Daga ran nan sai mutanen dutse suka ce to abin da ya kamata, mu tashi mu matsa kusa da dabbobin mu, bai kamata muna nan suna can, saboda haka mu koma can. A koma can, akwai wani gari Tsanyawa, kuna jin sa can hanyar Katsina. Wani malami sai ya zo yana yawon wa'azi, zai wuce, sai ya tarar da sabon wuri gashi an abin amma ba makaranta. Sai ya zauna ya wa'azi a wurin, ya wa'azi a wurin. Sai su ya kamata a buɗe makaranta. Sai aka buɗe makaranta. Da aka buɗe makaranta, sai ci gaba da karantarwa. Kun san ƙa'ida, in kana so ka riƙe malami ko ka riƙe mutum, to ka ba shi aure. Shikenan, sai ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana haɗa yan kuɗi a bashi. In lokacin ma zakka ya yi, sai a har haɗa zakka sai a bashi. Sai mutum da ya samu wurin zama, sai aka bashi yarinya a gari. Yarinya nan ta yi shekara ɗaya tare da shi zuwa biyu, sai Allah ya ba ta rabo. Sai ta yi, sai ya tsallaka Kano. Ya tsallaka Kano, sai ya shiga cikin malaman Kano. Yake malami ne, sai ya zama ya saje da su. Daga nan sai matan nan ta haihu. Ya kwabar cikin ɗalibansa, ya ce kai ka ci gaba da karantar da mutane, in ba ka nan wani, in ba ka nan wani. Ya sa ɗalibansa guda uku a jere. Shikenan, da aka ce ga yarinya ta haihu, za ta haihu, ko ka zo ka ɗauke ta ko ka dawo. Sai ce a ce wane ya ɗauko ta ya kama. Sai aka ɗauki cikin ɗaliban nasa, sai ya ɗauke ta ya kai ta. Shi ma wannan malamin, mu da muka je wajensa, da aka tura mu neman isnadi, nan ba mu sami isnadi ba da farko. Mun tafi na biyu, ba mu sami isnadi ba. Mun tafi na uku, ba mu sami isnadi ba. Sai muka buge da labarin tarihi. Da ƙarshe sai ce da aka kai masa matarsa, sai ta haihu. Farkon wanda ta haifa shi ne Suleiman.
Shi Usman Dan Fodiyo ya bayyana wajen tajaddidi na Islam, sai yaƙi ya faru tsakaninsa da Bawa Jangwarzo. Allah ya taimaki shi Usman Dan Fodiyo ya nasa. Sai ya tashi kafa tutarsa, ya ce gari kaza, shi yake ba mu wannan labarin. Sai ya ce ina wani a wuri kaza, duk ɗalibansa ne. Saboda lokacin da su wa'annan yara mutum biyu ne 'ya'yan wannan mutumin da ya tsallaka cikin garin Kano, sai kuma ya aure, sai zama da matansa biyu. Wannan ta haifi Sulaiman, wannan ta haifi Dabo. Wa'annan su ne wa'anda suke tun da 'ya'yan malamai ne, to sun kuma girma, sai shi Usman Dan Fodiyo ya bayyana, sai suka tafi karatu wajen sa, sun kuma yau karatu. To lokacin da ya kamata su bayyana, sai wannan yaƙi ya faru tsakanin shi Usman Dan Fodiyo da abu, har Allah ya ba shi Usman Dan Fodiyo nasara. Sai ya kiran almajiransa, ina wani a gari kaza, wani a gari kaza, wani a gari kaza, wani a gari kaza. Duk wa'annan sai Musa da ya Musa ɗin a Zaria, duk almajiransa ya ba su tuta. Ya ce lokacin da aka zo aka ce Suleimanu ya sa sun da sun sami nasara, su ne za su aka kafa wato sarakunan musulunci. Suleiman shi ne na farko. Ya ce daga nan sai aka ce duk shekara sai sun tara zakka. Yanzu yana so ya gaya mana tarihin Shanono. Sai ya ce sai an tara zakka ta shanu da ta awaki da ta tumaki da ta kayan hatsi, sai a tara, sai a kira, sai wannan almajirin shi Usman sai ke ga masa wanda za a kora a kai, wakilinsa zai zo ya wakilci wuri. Sai a ce wannan a ware a aje mu kashi uku za a kasa, kashi biyu a ce a ba su nan a raba, kashi ɗaya sai an kai su. Mu shi sarkin muri shi zai ɗauki ɗawainiyar masu tafiya su tafi tare da wannan wakilin. Ya ce daga ƙarshe shi kuma da yake uwarsa haifaffiyar garin Gabas ce, wato wancan gari wanda yake ba Shanono ba lokacin, sai ce sai ya ebe shanu kamar kima kaza, sai ce a kai makawu da gogo da baba da suwana da wane, duk yan uwansa, sai ce a kai su Shanono. Shanun a Shanono su ne in sun fito cikin duk inda za a an kawo su, don gabar da yamma da kudu da arewa duk Kano ba gidan sarkin Kano sai a Shanono. Yanzu gidan sarkin Kano shine aka yi babban masallaci tsakiya wanda yake ne babban masallacin Juma'a, aka rushe gida aka yi masallaci. Saboda haka sai in an kawo shanun na shanun a Shanono, ko ɓanna suka yi, ba wanda ya sai taɓa su, a ai shanun a Shanono ne. Haka aka yi ta tafiya. To daga a Shanono sai aka cire a ɗin, sai aka kira ta Shanono. Aka ce kuma sunan garin, asalin sunan garin. Sai ya ce kuna da sana'a? Kuka ce muna da ita. Sai su to da ba ku da sana'a, sai in ce da ku nemi sana'a nan garin, ma'ana Kaduna. Duk malamin da ya zauna zai karanta da ɗalibai, ya ce ba zai samu wani abu wurinsu ba. Don shekarun da muka yi muna karantarwa, ba ya sa'a ba, ɗalibi sai ya zo ya ce da malam gyara rigarka in wandon ka fasashe ne. Gashi ya zo da shadda mai tsada, amma ba zai baka abin da kai za ka sa. Shi Malam Ismail ke gaya mana wannan. Ce don haka ku nemi sana'a. Muka ce muna da sana'a. Sai ce na ba ku wannan labari ne don ku san inda kuka fito, ku san kuma yadda gari yake. Wannan shi ne ƙarshen magana, ba mu sami isnadi ba. Duba yanda bawan Allah nan da ya zo, malam, mu muna mu zo mu zauna wurin su mu ɗauki karatu. Tsawon zamani malam muka tabbata Ya faɗi wata kalma tami da asakam cikin Jauhara. Yace duk malamin da ke ƙasar nan duka ya kawo man fassara wannan in ba hanya cikakkar cuta ba. In na hau ne, in sarfu ne, in mantik ne, in bala ko menene kake ka sarrafa wannan kalma, yace a kawo man. A gaskiya ta fi kwabo aka front page aka rubuta farko muka sai wannan jarida muka gani. Daga nan malam sai muka ga ba abin da ya kamata. Malamin nan tun kafin mu zo daga garin mu Shanono an gaya mana in mun je kan mu je wajensa saboda zai fadda mu. Wani malam Magaji yana Durkundai, wani gari can gaba da Kano. Tare da shi muke karatu wajen malamin mu a Shanono. Malamin mu mutumin cikin gidan sarkin Kano ne, bawan sarki ne. Lokacin da aka buɗe makarantar farko a Shanono, ƙasa ilimantar ake kiranta, ba firamare ba. To shi ne farkon malamin Arabi ya zo. Da muka gan shi da ilimi kuma sai muka raja a muna zuwa ɗaukar karatu. Mu kuma dama ya tadda mu almajirai. To shi kenan muka shiga ɗaukar karatu. To yake tsayi mana cewa mu kiyayi maganganun da ake kawowa na malamin nan na Kaduna, mu kiyaye shi. Sai gashi kuma tafiya ta kama mu, mu za mu Kaduna. Sai mana wa'azi cikakke. To wancan malam Magaji wanda muke tare da shi, ga falon da muke zama muke ɗaukar karatu, amma ya riga mu karɓar ɗariƙar Tijjaniya. Da ya shiga halwa, ga ɗaki jikin falon, kwanansa 40 bai fito mun yi sallar jami'i da shi ba, ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha, yana ciki yana halwa. Mu kuma ga munan malam yana mana sallah.
Ba juma'a.
Nan abin ya fara ɗaukar hankalin mu. Menene abin da yake na ibada a ce ga malami, ga ɗalibi, ga malaminsa, ga mu abokansa, a ce za a yi sallah azahar ko la'asar ko magariba, amma shi ba zai fito a yi sallah da shi ba, yana halwa? Tun daga nan muka fara ganin akwai wani abu, akwai wani abu. To yau Allah ya sa sai Allah ya kawo mu Kaduna. Malam kuma yana ta karatu, yana cewa kaza, yana to ran da ya ce tamin a sakam ɗin nan, yana neman fassararta, sai na aika ma shi wannan malami wanda ya shiga halwa, malam Magaji yana Durkundai. Sai na ce da shi, lokacin da lani babu waya, sai na ce da shi, da Allah ka fahimci maganar da malam yake gaya mana? Wato ma'ana malamin shi malam gurin mai sunansa ya ce mutumin nan kanmu yarda mu saurare shi, amma ka ji wata kalma da ya faɗa, kuma gashi kai kana karanta ta, ni ina karanta ta. Yau shekarar mu kamar 11 muna ɗariƙar nan, ko muna kiran jawharar nan, muna karanta jawharar nan, to me matsayin mu? Sai ce to ai malam ya yi mana kashedi mu kiyaye malamin na, ya gaya maka, ka manta ne? Amsar da ya bani. To tafiya ta tafiya, malam a wata jarida da ya gaskiya ta muku ya sake bugawa, ya ce duk wanda yake da Jawahirul Ma'ani ya duba farkonsa kafin ya shiga ciki, rima ake ce da shi, mu karanta Ma'ani yake, muka nemi shi muka samu. Wannan ya sa to karatu ba yanzu tun da an ga zahiri, sai muka ce to ai ba abin da ya kamata sai mu koma wajen malamin karatu. Dalilin karatu kenan wajen Malam Abubakar, har ya mutu muna tare da shi. Haka muna fata Allah ya gafara.
Amin.
Kuma wannan ɗansa Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah kuma ya taimake shi duk inda ya sa gaba.
Amin.
Allah ba shi nasara.
Amin.
Kuma Allah ya ba ku nasara.
Amin.
Allah ya taimake ku, ya taimake mu baki.
Amin.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Allah ya sanya mu a hanya madaidaici.
Amin.
Na yi farin ciki, na yi farin ciki. A gaya ma malam ina ziyartar sa kowace lokaci ba lokaci. Don haka kuma ga ina da wayarsa yanzu, ina so magana nan take zan magana. Mu duk sanda na je wajensa, na taɓa zuwa wajen Malam Abdulmalik, wa'ansu ku sun san Abdulmalik.
Kafin ya shiga Boko Haram.
Shi'a.
Ya shiga abubuwa da yawa.
Shi ya
Yawa, da muka yi sallar asuba na ya ce abin da ya kamata a matsayinka na liman, ya ce da ni mu ɓalle daga Kaduna State, mu local government ta Arewa, ka zama kai ne alƙalinmu. Musu to, har da kuma wannan magana da ka faɗa tana da matsala. Nace amma kana da hujja? Nace yana da hujjoji, ga hujjar. Nace hujjar ka ɗaya ko biyu ko uku mun ɗauka, wani malami ka yadda da shi a Najeriya mu je wajensa? Akwai dai malam na fara kawo malam wancan na Borno, wani babban malam.
Sheikh Sharif Saleh.
Sheikh Sharif Saleh.
Sai na ce ga mota ta, lokacin na ₦30 ake full tank. Na ce duk inda ƙasan nan za mu je, za mu je wajensa, ka mu je hujjarka ka karanta ta, ka san cewa hujjarka ba hujjar ba ce. In kuma ka ga cewa ya yi nisa, mu tai Bauchi wajen Sheikh Ɗahiru Bauchi. In nan ya yi nisa, mu tai Kano wajen Nasiru Kabara ko wajen Sheikh Malam Mai Hula. Na ce to duk wanda ka amince, in kuma kaga duk wa'annan baka amince, to mu tai Sokoto wajen Aliyu. Sai na dinga kewayo a Najeriya, ban cikin ban kawo wani kowa ba sai daga ƙarshe sai na ce in kuma kaga nan a inda muke, Malam Abubakar Gumi ne. Sai ce ya yarda a je wajen malam. Ya ce to a tashi. Sai aka ebi mutum kamar uku, shi ne na huɗu, ni ne na biyar mai tuƙa, muka tafi. To malam ko sanda yake da rai, duk sanda ya ji an ce ga liman Malali ya zo da wata matsala, ya san akwai abin nan, malam sai sauko. An gama sallar asuba da ya yi wannan magana, na ɗauke muka tafi wajen malam. Aka je aka ce liman Malali ya zo, malam sai sauko. Ni zo zana kusa, malam yana magana yana jan gemu ta, yana kallon kowa, yana kallon kowa. Sai shi me ke tafi da ku? Sai aka ɗan kallon kai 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 ga abin da ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce. Malam yana ta jan gemu haka. Zuwa can sai shi to amma ba ka da hankali. Sai ce kana zaton wannan magana da ka faɗa in an aiwatar da ita kawai, in ka ga nassi yanzu, karatu ni da karatu da in na ce duk abin da na gani sai an aiki da shi, kana zaton ƙasar nan za mu zauna lafiya? Sai wai goje ce Murtala ya ce ni abin da na umarce ka, ka koma inda kuke a ta nuna mutane, a sa littattafai yadda ka gani mun sa littattafai ɗin, a karantar da mutane tun daga tsarki, alwala, sallah, abin da ya shafi addini na mu'amala, duk a karanta su. Ku zauna a wannan matsayi. Wasu dukaji ya sallah. Don haka wato kun ga an daɗe a ƙasar nan ana shigantaka, ko ba za a daina ba, har yanzu ana yi. Ko kuma wani waye Mansur a nan Tudun Wada, ku duba irin wannan wato soki burutu da yake a rediyo. Don haka yanzu tun da Allah ya sa kuna ƙarƙashin wannan malami, ni nasiha da zan muku, ku dage, ku daure, ku cije, amma kowa ya nemi sana'a. Shi Usman Dan Fodiyo a cikin Ihya'us Sunna cewa duk wanda yake so ya yi wa'azi na sosai, kada ka sadakar wa'anda ya je ne su. Wani Abubakar Gumi da ya zo babin sai ce duk wanda yake so ya yi wa'azi na sosai ya nemi sana'a. Kun ga in ba mutum ba da sana'a, yau za a dinga a kai shi na a kai shi na ma manyan masu kuɗi sai su zama. To tun da na zo nan garin, ko kuma tun da na zo nan Malali na ci 77 muka fara.
Amma sisi ban taɓa karɓa ko aka bani na albashi.
Gaskiya ne.
Me yasa? Ina da sana'a. Yanzu haka yaro na yana shirin complex na doka nan banayin yana nan yanzu yaro na nan. To dan me wannan abin in ka ba a fi sati ɗaya ba nan wani abu ya taso, da ba dan mun tsayi da kan namu ba, wani mai kuɗi ya kawo kafet ga ɗaya irin babban nan na can gaba, sai ya ce a shimfiɗa. Sai na zo na tara an shimfiɗa, an daina wancan. Alhali wanda ya kawo mana wancan duka masallacin aka yi da shi da irin da wancan na kuɗi an ce a shimfiɗa. Ina zuwa zan hau, sai ce wa aka kawo wannan abu? Sai aka ce ai Alhaji wani ne. Ce a cire shi. A cire, a ce a cire shi. Aka nan da dai aka dora nan kan a ran sai ɓaci. Ya zo ya ce, sai ya gaya ma minista, wani ministan Obasanjo a nan unguwarmu, ana ce da shi wani da Daura, mutumin Daura ne. Sai ya je gaya masa, ya ce na kawo kafet. To shi kuma shi ne chairman ɗin wani masallaci. Na kawo kafet masallaci, amma liman ya ce a ce. Sai aka ce, sai shi bari ran Juma'a zan zo, zan yi. Dama ni ne nake kira sallah. Duk sati shi yake ba ya roƙa aka ba shi, ya tsufa. Kenan ya zo ofis ya zauna ana jira. Na shigo kenan sai aka ce an ce ka ce a cire kafin. Na ce eh. Shi bai yiwuwa kafet ɗin nan da aka ɗora a kai wancan akwai najasa a jikinsa? Aka ce ba. Na ce kuma faɗinsu ɗaya, girmansu ɗaya. Mu ne muke karatu muka karantar da mutane almubazzaranci haram ne. To don me za a ɗauki wannan a ɗora kan wannan? Sai dai a zaɓi ɗaya, ko a cire wancan ɗin a sa mana wannan ɗin, ko kuma a cire wannan ɗin. Sai shi ba abin da musu guda ya kamata ka za ka ya fara magana, ce kaga kanka nake, kaga uban da ya haife ni ni saba ma Alqur'ani, la ilaha illa la ilaha illa huwa ya Allah ne ya ce ya lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Dan me kuke faɗan abin da ba ku? Mu ne muka ce israfi haram ne. To yanzu an ɗora wannan, an sake ɗora wannan akai, me muke da wannan? Ni shi ne ce ina so in maka bayani, ce wallahi ba zan saurare ka ba. To kun ga yanzu idan da a ce yadda yake da kuɗi ya kawo wannan ba wannan satin aka yi. To ina gaya muku ne abubuwan da muke cin karo da shi. Da haka ku na ce ku dage, ku dage. Za ku fuskanci irin wannan a wurin da kuke shugabanci. Za ku ga mai kuɗi ko masu kuɗi suna neman su inda kuka sa gaba alƙiblar ku su ko ba yadda za ku in ba ku da sana'a. In ku kana da hali, kana da sana'a, ba wani mutum wanda zai canza ma da babu. To haka mu malam ya karanta da mun ga malam, mun haɗu da malam, mun wata rana mun tafi wanda yake da suna Gusau. Sarkin Fawa na Gusau yana da golf chair. Can aka sauƙi malam a sama. Duk da malam zai direbansa ya ɗaga za a tafi wannan wuri, mota tana jikinsa, muna tafiya daga nan har Gusau. Ina ba aka je aka ka irin goron nan, ina irin huhun nan dogo, wa'ansu sosai shi. A Kano akwai gidan su Malam Zakari, wane ne, wasu 'yan kasuwa. Huhun daga nan ya kai kamar wajen mai wannan wayar. Sai aka kawo babban huhu aka yanka. Sai aka ce to malam fa ɗebe mai nasa, aka ba ma aka ɗaure malam a sama kan Kan huhun aka ɗaure, sai aka yi masa sabo, aka kai masa sabo su sha. To ba ko mutane a ƙasar ba, a jihar ba. Aka dawo da shi ƙasar da aka ce in ba aka daga ta malam ba zai goron nan ba za a je a sa shi a ba motarsa. Sai aka sa ba motarsa, aka sa ba mota. An gama dai abin da ake, an buɗe makarantar da malam ya je ya yi abin nan, aka gama. Direban malam, Malam Salisu, ya taka mota zai tafi, na biyu bayansa kamar yadda na tafi har muka zo. Yake malam ya zo baya shiga gida sai ya zauna a falo. Muka zo, na bi dai in ga yadda za a yi da goron. Aka zo, muna zuwa, malam ya kwanta ya jingina irin abin ɗan tintin na mutane sun zagaye, ana mai barka da zuwa, ana masu tambaya suna tambaya. Sai aka ɗauko goron a ba motar malam. Aka zo aka ji aka ramfar rawa ga goron nan da aka ce a sa a cikin ba, sai suka ɗauki na raba shi a nan. Aka raba goron nan, ba a shigar da shi cikin gida ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan ne ba na kawo wani abu ne wanda za ku kula da shi, wanda mu mun koya wajen malam, illa masha Allah. Akwai ranar da wani wanda ya ce, na ji labarin ana, ina tsammanin daga Kano, na ji labarin ana cewa malam ba a taɓa ba shi wani abu ya amfani da shi. To ni na alƙawarin sai na ba abin da malam ya ce ne zai amfani da shi. Aka ce mene ne? Ce zan kawo mai turare. Ghana must go ya ciko da turare masu tsada. Lokacin da za a ɗauko shi a bayan motarsa, mutum suka yi ɗauko shi, suka zo suka aje bayan tintin da malam yake zama. Ana gaisa da shi, an gama sallah ta la'asar ya shigo, ana gaisa da shi, ana gaisa da shi. Duk wanda ya zo sai haka, to malam ga ɗan wani turare.
Allah ji kan malam.
Ana haka, yana haka, yana ga duk wanda ya zo, wani mutum wanda ya cancanci a bai sai na ƙarshe Malam Gire ina zaune, don shi kuma wanda ya kawo turaren nan yana zaune ya ga ikon Allah. Malam Gire limamin su shi ne na ƙarshe ya zo zai tashi ya tafi, sai malam ya ce akwai wani ɗan abin nan turare a shi. Ashe malam ya ba da turare duka. Sai ya duba ya sai da malam ya tashi ya ɗauko jaka ya duba zai ce, malam a yi haƙuri.
Ya ƙare.
Shi ya ƙare.
La hawla. Allahu akbar.
To saboda haka mu ba wai ƙala Allahu ƙala Rasulullahi muka koya wajen malam kawai ba. Mun koyi wato wa'ansu ɗabi'u nasa. Mu wallahi duk wanda ya koyi da ɗabi'unsa, in Allah ya yarda zai ga nasara a tafiyarsa tare da mutanen da suke. Mu yanzu mun ga haka, illa masha Allah. Na kawo ana abubuwa ne don ku fahimci cewa da na ce ku daure.
Na'am.
Ku daure. In na je wajen malam, abin da nake da shi, alga ta malam, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya baka ikon koyi da malam, kuma Allah ya sa ka daure kamar yadda malam ya daure. Malam baya son girma, malam baya son wato wani abu wanda yake zai kambama ko menene. Kuma in wato irin wannan abun ba, malam ya taɓa ba mu wani labari wanda ya ba mu mamaki. Malam ya sauke Alkur'ani kafin ya je Maka ko kafin ya fara zuwa Maka ko kafin kaza. Illa ma sha Allah sauka Alkur'ani ba san iyaka. Amma ya ce ina so in gaya muku asalin karatuna a wurin malami na a Makka. Malam da bakin sun ke gaya mana wannan. Aka ɗauki lokaci yana bayani. Ya nuna mana wani abu na yana nan, in ba a cire shi ba yanzu a falansa, wani ɗan abu kamar abin wuyan mata. Ita ce shahadar da aka ba shi, shaidar isnadin karatun Alkur'ani tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa gare shi.
Allahu akbar.
Wane ya karanta, ya karantar da wani, Annabi ya karantar da wani, cikin sahabbai, sahabbai wani, sahabbai wani, daga nan tabi'i, daga nan tabi'i tabi'i, daga nan wani, aka zo malam wani, malam wani, malam wani, malam wani, duk sai da aka yi mai jerin wa'annan. To me yasa aka yi wannan? An tada Ka'aba, an tada Sallah, an ce iqama, an ce liman a Ka'aba lokacin kun san ba a sa mata tayil ba, rairai ne. Ni ma na je lokacin da rairai ba a sa mata tayil. Shikenan, sai aka tada iqama, sai liman ya wani sai ce a sake. Malamin da aka ce ya sa, aka ce a sake, ransa ya ɓaci, sai aka sake tada iqama. Malam ke ban wannan labari. Sai aka sake tada iqama, sai ya kabbarta sallah, aka gama. Malamin nan da ya miƙe sai ce, ni da nake da isnadin karatun Alkur'ani tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce ni ita da iqama, wani ya ce waye ya isa a ce wai ta da iqama da ne bata yi ba? Sai ka kaɓa rigarsa sai ya tafi. Malam sai ya tashi ya ce sai na bi shi a baya, bai sani ina bin sa, ina bin sa, ina bin sa, ina bin sa, na ga gidan shi, na je na tsaya ya ce ina sallama da malam. Zuwa can malam ya fito, ya ce ba Allah da ke da kai, ce lafzin da kai aka aba shi ne to kana da isnadin karatun Alkur'ani tun daga Annabi? Ya ce eh. Ce kana lokaci, gobe ka zo, zan gaya maka daga Annabi sai wani, daga wani sai wani, daga wani, kuma kowannensu sai ya ce wane ka iya karatu, har aka zo kaina wanda ya karantar da ni ya ce na iya karatu. Sai amma wani ya ce da ni sai su to aka ran abin da ya kawo ni nan, ina so koyi karatu a Alƙur'ani. Sai ce da ina kake? Sai ce ni ɗan Najeriya. Kana da abin da za ka iya biya na? Ce ina da shi. Can inda ka taho kana da wani matsayi? Ya ce ina da shi. Wato dai nan na gashi ya san cewa Waye shi a can.
waye shi? Na'am.
Ya ce yana zai ba zai biya duk abin da ya ce. Ci turan kaza ga watan kaza ga watan. Malam ke biya mana wannan. Ya zo kuwa ya zo ce to daga alifin ba'un za a fara. Ce i alifin nan ce. Ya ce haka na karɓi wannan umarni, ya ce ina yi in je in dawo, ina yi in je in dawo, ina yi in je in dawo. Shekaru nawa ne ya lissafa shekarun da har Allah ya sa malam ya kammala, ya ce to gobe in Allah ya kai mu ka zo da shirin ka biya ni. Ce malam, irin rigar da ake cewa to kare da sace wanda ake nan da dai a cikin ɗan Sai ya bi guda biyu ya rungume shi kuma na tafi da ku ya aje gefe guda, ya ce kai muka na zo.
leda.
Sai ya ce kana da abin da za ka bani? Ya ce eh. Ya ce to zan gaya maka wato abin da za ka biya ni, idan rana ta fito daga gabas ta faɗi yamma ba kai magana a Alƙur'ani ba, za mu shari'a da kai gaban Allah. Shi wannan shi ne biya na. Shi ta rige ka. Malam ke biya mana wannan. Bukatar in ba malam ba ya za mu san wannan?
Babu.
Don haka nake ce da ku ku dage. Mun koyi wa'ansu abubuwa wajen malam illa masha Allah. Mun ji wa'ansu abubuwa wajen malam illa masha Allah. Amma tun da ɗansa ya ko ya tsalla ya taimake mu, ɗan rubuce ya ce malam amtar ne. Kun tuna da wannan magana? To sai Allah ya mai da shi shine amtar.
Kwarai da gaske.
Saboda haka yanzu Allah ya ba mu sa'a, malam ya samu magaji. Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Don haka ku dage, ku dage. Ko menene, kowa ya tsaya da kansa, ba ya jingina da wani ko mai kuɗi ko wani abu. In ka jingina da wani, to ka tabbata wata ranar zai goce, ko ba abin da za ka yi. Ko mutane za su ringa kallon ka kaza kaza ko kuma duk mai kama da haka. Da haka ina fata Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ma wannan tafiya albarka.
Amin.
Kuma Dr. Ahmad, Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya masa jagora.
Amin.
Assalamu alaikum wa
Allah saka.